Wato abubuwa uku da APC suka zo suka ce mana za su yi, duk sun kasa. Saboda haka yanzu ina tambayar jama'a, me yasa APC za a sake zaɓata? Su zo su gaya mana dalilin da suke son mu zaɓe ta, don duk sun kasa. Dole a canza, ba za a ci gaba da wannan wahalar da ake ciki ba, wannan garali da minista ke mana, wannan bunƙasar cin hanci da rashawa da ake, wannan rashin tsaro da muke da shi a ƙasar nan. Babu yadda za a ci gaba da wannan. Jama'a sun yi haƙuri, jama'a sun yi addu'a, kuma wallahi yawan ta addu'a ita ta kawo mu haka, ita ta kawo mu yau muna nan. Jama'a za su je su yi zaɓe yau shekara 8. Ba mu yi zaton wannan shekara 8 za ta zo ba, amma yawanta da addu'a da ake yi ya kawo mu yanzu jama'a za su yi layi su je su yi zaɓe.
Ka yi batun canjin kuɗi, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗaura abubuwa, ya kake kallon wannan canjin kuɗi da kuma abubuwan da canjin kuɗin ya haifar?
Wato ni tun sadda aka fara wannan maganar canza kuɗi, ina da wayo na sadda President Muhammadu Buhari lokacin yana soja 1984, shekara nawa kenan, shekara 38 da tara lokacin ya canza kuɗi. Na ga yadda mutane suka wahala lokacin, jama'a suka rasa dukiyoyinsu. Yanzu kuma an zo an yi wannan. Tun da farko nike cewa kamar ba a yi tunani sosai da kan wannan abin ba, ba a ga yadda zai shafi jama'a ba. Ba wai barayi, barayi yake nema, amma kar ka je kana neman barayi ka zo kuma jama'a su. Yanzu gidaje nawa ne ba abinci? Miliyan mutane nawa ne, mata da yara suna kwana babu abinci, kuma babu tabbas in aka tashi za a samu abinci dan babu kuɗin. An bi kuɗi duk an riƙe kam.
Amma akwai lambobi, mutum zai iya je zuwa ya sayayya ya ba da katin shi a cire ko kuma ya transfer.
To mutane nawa ke da kati a ƙauye? Don Allah da Annabi, mutane nawa ke da kati a ƙauye? In ka zo ma za ka ba da bara, za ka ce mata ta kawo POS. Wato duk tunanin da suke tunanin Abuja ne, ba a tunanin jama'a. Wahalar da jama'a ke ciki ba karaman wahala ba ce. Za ka duba ka ce wannan abu da zai rage kuɗi da ake da 'yan siyasa suka tara, don 'yan siyasa sun tara kuɗi a gidaje suna son sai ƙuri'u. President Buhari yana kallon su, in sun san wata ba su san wata ba, kwatsam sai ya zo ya shaƙe musu wuya ya canza. Shi yasa kake ganin suna ta ihu. Amma duk cikin jam'iyyoyin nan, jam'iyya ɗaya ke ta damun mutane tana ta ihu, har kotu suka je wasu gwamnonin jam'iyyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Saboda haka yanzu fada suke ma tsakaninsu.
Ya kake kallon wannan takun saka da ya shiga tsakanin shi ɓangaren shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma ɓangaren gwamnoni, musamman na APC, wanda suke ganin wasu ne ma suke yin zagon ƙasa? Ana alakanta abin cewa ma har ɗan takarar ku na shugabancin Najeriya Alhaji Atiku Abubakar yana da hannu wajen wannan abu.
Wato yanzu APC a ruɗe suke, kamar ya masu sammu, kuma Allah ya isa jama'a ne ke kama su. Wallahi duk a ruɗe suke, duk gwamnan Kaduna duk a ruɗe suke, suna faɗa tsakaninsu. Shugaban ƙasa ya zauna yana kallon su, don ya san abin da suka tara, zaluncin da suka tara suna son su yi. Yanzu a ce wai gwamna, duk gwamnonin nan da suka je suka kai shi kara, har wai har da Ganduje da Nasiru El Rufa'i da Yahaya Bello, su Tinubu ya turo. Dan Tinubu ya gizo su, su kaɗai ne yan APC gwamnoni, amma dan ba su da wayo, ba su da hankali, sun riga sun anshi kuɗin shi, an gizo su.
Kalmar rashin wayo da rashin hankali ta yi tsauri, Professor, ta yi tsauri a rediyo, ba mu san a ambace ta.
ka gane, Tsaya, in banda abin nan, gwamna wasa ne, shugaban ƙasa wasa ne, kuma shugaban ƙasan fatin ku, ka zo shugaban ƙasa ya zo ya yi magana, kai gwamna gobe washe gari kai ka zo ka ce ka yi wata magana cewa mutanen da ke jihohinka a manta da abin da maganar shugaban ƙasa ya yi, su riƙe su ci gaba da ansa kuɗi. Shugaban ƙasa wasa ne? Gwamna iya kashi gwamna shi yana da wani yanci kan kuɗi, kan yadda ake canza kuɗi, ai kuma fatin su ne. Yanzu suna son su gaya mutane wallahi su babu ruwansu. A'a, mu kuma abin da muke gaya da jama'a, duk 'yan APC ne su suka kawo mana wannan masifar ƙasar nan. Ba yadda za a yi su zo su ce mana ba da su aka yi wannan abun ba.
Duka. Sannan wai Tinubu, shugaban ƙasa, mai neman shugaban ƙasansu, ya ce wai wannan canza kuɗin da wai wahalan mai, wai dan shi aka yi mawa. Sai ka ce ƙasar nan tashi ce kawai. Mutanen da ke wahala yanzu a ƙasar nan mutane miliyan 200. Sannan ya ce wai dan shi aka yi kai ya ci shugaba. Wannan faɗa ne tsakaninsu. Mu jira muke jama'a su je su fidda mana su da ƙuri'a su. Don sun kawo mu cikin wani halin kakanika ya shugaban ƙasan ai ya gani abin da suka tara kuɗi. Su kaɗai ne fati da ke neman zaɓe?
Amma Profesa, kana magana kamar kana goyon bayan wannan mataki da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka.
Ni tun da farko in ka duba, in a za a kira mutane biyu uku waɗanda ke suka shugaban ƙasar nan tun da farko, ina cikin na ɗaya ko na uku, kuma da hujja. Da hujja, don ba su yi mana adalci ba. Kuma na yi magana tun kafin kowa ya magana, tun kafin su gwamnonin 'yan APC ɗin nan su yi magana. Nake magana nake cewa tun da farko ba a yi wannan ba don talaka. Ba a yi wannan ba don talaka. Don siyasa aka yi a daƙile wayanda suka tara kuɗi.